Saurara mana malam, saurara mana, saurara. Saurara mana malam, saurara mana, saurara mana. Ya ina maka ƙoƙarin dakatar da kai kana ƙoƙarin aikata wani abu kuma. Malam ya haka har muna ƙoƙarin jajaja da ni, ka duba so in kama ka zo ƙoƙarin kana kuka da ni.
Yallaɓai.
Ko kana so kai faɗa da hukuma kenan?
Ina fa faɗa abin da zan kai rake fa da baki aka ce rake kuma baki haƙora. Ka san akwai amana yallaɓai.
Wannan layin sa ne zaka karanta min alaƙar da yake tsakanin haƙori da rake kenan. Ni kuma ina alaƙar aiki na da abin da kake ƙoƙarin aikatawa.
To yallaɓai, wannan kuma yau da kullum ai sai Allah.
Wannan gaskiya ne. Sai abun ya faru ku zo ku ce Allah ne ya kawo shi. Alhalin ko kuke ƙoƙarin haddasa abu. Me dalilin haka?
Abin da isa ka yallaɓai.
Ina jin ka.
Wallahi yallaɓai rabo na.
Oke, za ka sake ma wani kenan har yanzu bayan wanda nake ƙoƙarin hana ka kenan.
La ilaha illa.
Me yasa kake ƙoƙarin aikata haka ne tukunna? Dan da ina zuwa.
Wallahi in gaya ma da manyan baƙaƙe in ka ƙwace raken nan su ma a gurin nan.
Ba komai. Ni ƙoƙarin kare maka lafiyanka nake yi da kuma abin nan ɗin al'umma ne, ba wani abu ƙoƙari nake ba ai.
Yallaɓai, lafiya ta wuce na samu kimanin tun shekaran jiya rabona da wuce. Da a ce tuntuni na riga na san ga inda ka dosa, da tuni ma an wuce wajen. Yanzu yallaɓai, abin da za a yi, wannan rake da ka ɗan kwamashe na hannuna, me zai hana ka ɗauki ɗaya ka bani ɗaya, ni ma in je in ci gaba da rage ta? Idan da hali ka riƙe ma guda biyun, idan da hali ma in ka gama sha sai in ɗauke ka rage ma hanya in dai ka tashi yallaɓai. Eh, magana ta ƙare yallaɓai. Ai ku namu ne, mu naku ne.
To shine mu kuma muna ƙoƙarin mu kare muku lafiyar ku ne da hakkin jama'a.
Tabbas.
Yawwa ne, ba wani abu ba ne. Mu ai dama yan fahimta ne da sasanci ai.
Gaskiya ne
cikin al'umma yau ba wani mu zalunce ku ba ne muke dakatar da ku wasu abubuwa.
Dan ba na rake.
To dan haka a kiyaye.
To yallaɓai.
Bare mu.